Family ta ba za su yi determining na future ta ko future na ba.
Idan su
In family ta suka ce suna so in aure ta.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum, barka da shigowa Daga Bakin Ka Show. Yau ga mu da babban bakon mai suna Alamin AY. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. A babban bakon mu zai introducing kansa, sannan mu ci gaba da tambayoyi.
Sunana Alamin Yusuf Aliyu daga Yola, Adamawa State, amma kuma za ku iya kira da Alamin AY.
Alamin AY.
Yeah.
Alamin AY. Alamin, ina so ka yi ɗan introducing kanka, yadda aka haife ka, school, yadda gwagwarmaya dai, ɗan dai abin da ka san za ka iya faɗa.
To, ni dai haifaffen na Adamawa State ne. A can na yi primary, na yi secondary, na yi university na. Amma yanzu haka yana masters nawa a Abuja. So yeah.
Shi ne ɗan takaitaccen Tarihinka.
labari, tarihi. Yeah.
Yaya ka tsinci kanka? A duk da dai already akwai interview biyun da na gani da kai, so ka ɗan faffada mutane yanda ka faɗo irin social media platform. So amma yanzu muna so mu ma ka ɗan bamu na ɗan takaitaccen yanda aka yi ka shigo fagen Content creators.
content. So a gurguje.
Eh, a aika a zazzaune dai. A gurguza kuma ya.
A gurguje, yanda na tsinci kaina content creation, so wato ni mutum ne mai son entertainment. At first ina da passion for acting tun ina ƙarami kenan. So da na fara tasowa, na san cewa ban yi karatu ba a lokacin. Lokacin ma ina gama ma fara, okay, na fara university definitely. So na san cewa iya ba wanda zai bari ni acting a gida da sauransu. So sai platform na TikTok ya fito. Wata friend nawa ne mata introducing nawa to TikTok. So da ya fito, wasa gaske, ban ma san ma me nake yi ba, kawai I will just do my videos and post there. So sometimes kuma ina getting inspiration from content na mutane, kaga idan na gani sai in yi recreating, kaza kaza kaza. To inda na samu tsinci kaina kenan.
Kawai ka faɗo.
Yeah.
Shekarar ka nawa kana TikTok?
Shekara na 5 kenan ko? 2020.
Lokacin lockdown kenan.
Yeah.
Time ɗin ka fara TikTok. Ka taɓa aure?
Taɓa ba.
Yaushe za ka yi aure?
Ai aure nufi ne na Ubangiji ko?
Eh, ai kowa Ba ka dai shirya ba, ba ka da niyya.
Sai lokacin da Allah ya yi mana. A'a, kamar yaya Allah bai yi ba? Idan Allah ya yi, ko gobe zai iya yi. In Allah ya ce kun fa ya kun, gobe zan iya aure, gobe Juma'a.
Akwai wani project ɗinka da na ga yana ɗan yawo a media, wani mai suna AY a Birni. So ya wannan abun yake, kuma me ya baka sha'awa bacin ka zama bacin content kuma ka zo kai standard movie?
So kamar yadda na gaya maka, ni tun ina ƙarami I have passion for acting. So definitely na san cewa wata rana zan tsinci kaina a acting. Amma kuma ba kowane movie zan yi ba. Ka gane, ba kowane movie aka ce mini in yi, saboda already ma na yi turning down na producers da yawa. So movie da wannan AY a Birni da kake maganan nan, kawai dai ina posting content nawa, sai head of African Magic Channel na Hausa Igbo sai ya min mail akan he want me on the project. AY, ba AY a Birni ya ce ba, 13 episode series yake so. So at that point ni kaina was irin ya kulle, ban ma san me irin, this is a very big opportunity to have my program akan African Magic Hausa channel. Ba wai kira na aka ya biya ni acting ba, so this is my program, ka gane? Kaina ya rufe, na rasa me zan yi, kai dai da tunani da tunani har na zo na tuna AY a Birni. Kuma AY a Birni labari ne mai ban dariya, labari ne mai faɗakarwa, labari ne da zai nuna maka zafin nema ba shine yake kawo samu ba, ka gane? Yin Allah ne yake kawo. Duk da dai ba wai discouraging mutane nake su tashi su nema ba, of course zaka tashi ka nema, amma kuma zafin nema ka ce baya kawo samu. So shine dai takaitaccen labari yadda kuma na tsinci kaina a
So yanzu bacin kayi wannan project ɗin naka, idan aka invite ɗinka wani fim ɗin na irin Kannywood ko irin Nollywood, zaka iya yi, ko kuma dai ka fi so ka zauna standard naka?
Yeah, maybe zan iya yi, it depends on the story da na gani.
Ka gane, idan story yayi matching na brand nawa, of course zan iya yi. Amma dai ni na fi so irin, saboda ni gaskiya yanzu haka ma ina da labarai da yawa da nake so in yi su na YouTube, na project nawa akan YouTube. So gaskiya abin da na fi so kenan ni Yawwa, ya dinga bawa kaina directives da sauransu, ba wani ya bani.
Kai naka. Na gane. Na gane. Waye best friend ɗinka?
Best friend na? Best friend na? Gaskiya yana da aminai da yawa.
Baka da guda ɗaya ne kawai?
Da, no, akwai guda ɗaya.
To waye guda ɗaya?
Dan Yola ne, tare tun muna ba JS1 muka tashi tare.
Waye?
So Muhammad Isa Ahmad, baya ma social media yanzu haka, yana aiki a Lagos, shi ma ya gama jami'a.
Shine best friend ɗinka?
Ya, shine best friend na.
Da kwanakin baya muna yawan ganin ka da wata yarinya 'yar Bauchi, baran ce mata yarinya ba, I'm sorry. Ina ganin ka da wata wacce ake ce mata Fadiyana. Kuma daga baya sai na ga irin like amma ba kwa tare, kuma a lokacin da kuke tare muke ganin post ɗinku, mun san you are kuna dating. So yanzu ya aka yi aka ta faru?
Second to the last post nawa, I think, or third to the last post nawa a TikTok, ita na yi posting. In kana da wayan ka nan zaka iya dubawa.
Ok, kuna tare?
Ba soyayya muke yi ba, amma dai har yanzu muna tare, we are still friends.
Kun daina soyayya kun dawo friends kenan?
Dama I never told you mun yi soyayya ba, ba mu taɓa cewa duniya muna soyayya ba. Kawai dai mu abota ne irin. Duka very cool abota haka.
Eh. Shine kawai tsakanin ka da ita?
Gaskiya dai shine dai.
So yanzu idan family ɗinta suka ce suna so ka aure ta, how far?
In family ta ba za su yi determining na future ta ko future na ba.
Idan su
In family ta suka ce suna so in aure ta, ba shine zai sa in aure ta ba.
sa ka aure ta.
Ka gane? Amma kuma idan Allah ya nufa ita ne matana, zan iya auren ta.
Ok, idan Allah ya dai ta ne matarka, za ka yi auren?
Why not?
Za ka yi auren mace a social media?
Yes, zan iya auren mace yar social media har idan tana da kamun kai da kuma home training kuma ta san abin da take yi. Why not? An go.
Za ka iya auren
Zan iya aura, why not?
A irin matar da suke platform na Arewa, wace yarinya ce kake ganin idan aka ce ka aure ta za ka yi auren ta?
Fadiana.
Fadiana. Very nice guy. Na ji daɗin wannan, me zan ce, na ji daɗin wannan
Interview.
Na ji daɗin wannan direct answer da ka bani.
Why not? Why not?
Me aka taɓa yi maka wanda baka taɓa mantawa da shi ba na farin ciki?
Abin da aka taɓa mini da baran taɓa manta shi ba na farin ciki, last year American Embassy sun yi reaching out to me. Dan ni, ka gane, I don't use my platform just for creating content da sauransu. I use my platform ma in ringa helping, yeah, not only for business, in ringa taimakon mutane a Yola, irin less privileged people.
Business.
So last year American Embassy sun yi abinda ban taɓa tunani zai faru a rayuwa na ba. Sun yi da suka gani, sai suka yi reaching out to me, suka ba mu kuɗi muka raba wa mutane, al'umma da yawa lokacin Ramadan, last 10 days of Ramadan. So gaskiya wannan ne abun da farin ciki ne da baran taɓa manta a rayuwa na ba, saboda I never saw it coming gaskiya.
To wani abun ne kuma wanda aka taɓa maka na baƙin ciki wanda ba za ka iya manta da shi ba?
Abin da aka mini baƙin ciki da baran taɓa manta da shi ba, menene ba?
Babu shi.
No, ba wai babu ba, akwai, amma dai it's irrelevant gaskiya.
Ko break up ko
Dan ni duk wasu abubuwan baƙin ciki ni moving on nake da su.
Ba za ka iya kawo shi. Na gane. Ka ce za ka tambaye ni ba, right?
Okay, kana son, okay, yeah, ina son tambaye shi.
Ah, no, idan kana so, baka so.
Eh, ah, no, ina son tambaye ka.
Alright, to shikenan, ina jin.
Abu ga yaushe za ka yi aure kai?
Very soon, I think ending of this day.
Ending of this year?
Yeah.
Irin yaushe kake gani ending of this year, daga yanzu zuwa October ne ko September ko ne, eh?
Zuwa December. Zuwa December, insha Allah. December, insha Allah.
December ka yi aure?
Eh.
To wa za ka aura?
Eh to ai ka san ba a personal life ɗina ne, so ba nan kawo shi.
A'a, no.
Tunda no, ban kawo shi.
Ai ba personal life ba ne wannan.
Na personal life ɗina ne mana. Abin da yasa na ce maka haka ne, da abin da ban kawo shi media an sani ba, so ba na tunanin zan iya faɗa shi.
Abdul Gaya, akwai wata da muke ganin ka a media da ita kuna soyayya sosai, birthday ka, wait now, ni nake tambayan ka.
Muna soyayya. Ina jin ka.
Kuna ana nuna soyayya har ma kwana Bai daɗe nan ba mun kalla kun je umra tare, kun tsaya a gaban Kaba, kun yi hoto a birthday ka, an sassaka maka wasu balloons a sama, kai dai an maka frame, an yi kaza kaza.
Ah.
So ita za ka aura?
Maybe.
Okay, maybe ne ko?
Eh, tunda ai ban kawo shi media ba, nace maybe.
A'a, ai to duniya sun san relationship naka din.
Ai ba it's not Ba budurwata bace ba, friend ɗina ce.
Media. Oh, okay, ba budurwanka ba. To amma Amma ai best friend ba lalle ne za a je Saudi tare a yi addu'a, a yi birthday.
Best friend ne. Eh, amma
Best friend ai ba su haɗa. Ni na ce Fadiyana best friend nawa ne ko friend nawa. Fadiyana ba taɓa haɗa min grand birthday ba. Fadiyana ba taɓa mini friend ba. Fadiyana ba taɓa mini abubuwa, like tana mini abubuwa na kyautatawa. In na shigo Bauchi ta tura mini.
Kuɗi?
Wait, ba kuɗi ba.
To sai who told you ita ta yi min wannan abu?
Kai ka faɗa.
Yaushe?
Duniya kuma sun gani an rufe maka fiska, ka shigo ɗaki, amma surprise, an ga cake da sauransu.
When? Kuma sai ka ganta a gurin?
Of course.
Ba.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har kiɗan sama uwar gida.
Of course.
Ba ita bace.
Waye ne?
Ba ita bace ba.
O, ka ma san ma wanda nake magana ne akai?
Eh, na san wanda kake magana akai, mutum da ka ce mun je umara tare.
Okay, wace ce?
Ba Wacce muka je umara ba ta haɗa wannan birthday ɗin ba.
Okay, wace ce?
I'm sorry.
No, amma kuma mun ganta wuri ta rufe ma ido ta shigar da kai.
Oh, gaskiya ba haka ba so. Ban gani ba bidiyon ba haka.
No, an yi haka. Zan yi posting na video, zan nema video in post.
In na yadda na yadda na yadda ba bidiyon.
Ka yadda?
Babu, wallahi na yadda.
So ita best friend naka ne?
Eh, best friend ne na.
Amma kuma an ce wai ka taɓa tura gidansu zaka aure ta. Ban san Eh, kuma wanda suka faɗa ɗin suna dan close to you
An ce ba eh to. Ai duk abin da ya zama an ce. Za ka iya kama sunan su maybe sai mai wannan, amma ban san zancen ba Okay.
A'a, ba zan kama sunan su ba for some reasons, amma dai ka gane ya kamata a ce ba best friend ya kamata ka kira ta ba. Matanka ya kamata ka kira ta.
Ba zan kira ta mata na ba because duk macen da ba a kai ni an ɗaura mana aure ba.
Eh to amma na ji an ce an kai.
To ai in je ka ce an ce ba hujja.
Akwai hujja saboda waɗanda suka gaya min na san ba za su yi ƙarya.
An ce ka taɓa kashe mutum.
Wa ya gaya maka?
Kai wa ya gaya maka?
Ni ba zan iya, kai ka san duniya sun san cewa Ban iya kashe mutum ba.
Ni ma ba zan iya. Ni ma
Amma kai kuma wancan yarinyan kowa ya san kuna soyayya a duniya.
Ba wanda ya sani. Wa ya gaya ma?
Kamar ya wa ya gaya min?
Wa ya gaya ma?
Wali
An ce ai wannan waƙa ce ta movie. Yanzu shikenan, let me tell you something. Bari in tambaye ka.
Masoyiya.
Bari in tambaye ka. Yanzu duk matan da Ali Nuhu ya fim da su ya aure su? Ya yi waƙa da su ya aure su?
Ali Nuhu bai taɓa zuwa umra da mace ɗaya sun yi hoto ba. Ali Nuhu bai taɓa birthday a rufe mishi ido a shigar da shi ɗaki.
Ni ba wanda ya rufe min ido ba.
A sassaka balloons, a saka a sa Ali Nuhu akan gado da flowers.
Ba wanda ya rufe min ido. Ba wanda ya rufe min ido, ba wanda ya rufe min ido. Wannan wanda ba wanda ya maybe wacce ta yi min wannan, maybe ita zan aura. But amma ba wacce kake tunani ba ce.
Ai to mu da duniya yan TikTok da muke kallo ita muka gani.
To ba ita bace ba.
Okay, ba ita bace?
Ba ita bace ba.
Okay, to thanks for the clarity.
Shikenan?
Amma dai Allah ya kai mu lafiya.
Shikenan, ba wani tambaya, mu ci gaba da ma tambaya.
Eh, ka ci gaba.
Ba komai, shikenan dama.
Eh, gaskiya dai shikenan.
Okay. Tsakanin Bado da Abis Fulani.
Bado da Abis Fulani.
Eh, zaɓi ɗaya.
Abis Fulani mutum ne da nake respecting sosai because I see him as someone that baya shiga harkar mutane. Ka gane?
Ni ba fa na ce No, ba wai na ce maka ga fa kawai Idan ka faɗa mun na ce tsakanin Abis Fulani Da Bado.
Ka tsaya ka ji, ina gaya maka dalilai ne. Dalilai ne. To, Abis Fulani.
Abis Fulani?
Eh.
Ok, ka yi ajiye Bado.
To kuma ka gaya min dalili, ka tambaye ni A'a, ni kuma ina son gaya ma dalili.
Bana buƙatar dalili. Ba na son dalili. Ai ka riga ka yi choosing ɗin.
A'a, ya kamata ka No, ya kamata in gaya ma dalili.
To shikenan, ina jin ka faɗa min dalili.
Na gaya maka kamar yadda na ce, Abis Fulani mutum ne da yake respecting kanshi, kuma baya irin hayaniya sosai a social media. He minds his business a social media a sauransu. So that's why I chose him over Bado.
Over Bado.
Amma ba wai dan wani abu ba.
Okay. To a Alamin, mun gode sosai da gayyatar ziyara.
Da Allah mutane na, na gode sosai da wannan. Thank you so much for this platform da na baka. So amma kuma mutane na, a AY a Birni zai zo muku a African Magic Channel Hausa insha Allah September.
Magic.
Dukkan ku.
September date, time.
Ah, no, ba za saka ba saka ba tukuna.
Okay, sa wannan.
Eh, so mutane fans na Abdul Gaya da nawa da na okay, to yan okay, yan uwa da abokan arziki Abdul Gaya da yan uwa da abokan arziki na Da Allah stay tuned, da Allah ku yi streaming a African Magic Channel Hausa.
So, akwai fans Ni ban da fans, ni yan uwa ne da abokan Ban da Da fans ɗin. Magic.
Kuma kwanan nan za mu sa muku challenge da za mu saka kuɗi na official waƙa na AY a Birni ɗin a TikTok.
Za ka yi waƙa kenan?
No, ba ni zan yi waƙa ba.
Ba za ka hawa waƙa kaɗan dance ba. Za ka yi kyau fa da jarumin waƙa. Mun gode sosai, coach.